Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci wannan tashar tamu, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. An baiwa hammata iska tsakanin sojoji da 'yan sanda bayan an ci wani jami'in soja tarar ₦10,000. Wani ƙaramin rikici ya ɓarke tsakanin wasu jami'an sojoji da kuma 'yan sanda a ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna. Rigimar ta kaure ne yayin da jami'an 'yan sanda suka ci tarar wani soja da aka samu yana yawo a gari lokacin da ake cikin takunkumin zaman gida. Rahotanni sun bayyana cewa wannan soja yana ɗauke ne da kayan zaman gida lokacin da ya faɗa hannun 'yan sanda da sunan saɓawa dokar kulle, inda aka yankewa wannan jami'in tsaro tarar ₦10,000 a kotun wucin gadi da aka ƙirƙira domin taƙaita zirga-zirga saboda COVID-19. Yayin da wannan soja yake neman 'yan sanda su yi masa bayanin abin da ya sa aka ci shi tara, sai wani jami'in 'yan sanda ya datsa masa mari. Wani wanda abin ya faru a idonsa ya shaida cewa nan take faɗa ya kaure tsakanin jami'an tsaron bayan an shararawa wannan soja mari. Sojojin da ke wurin sun marawa abokin aikinsu baya, yayin da alƙalin da ke hukunci a wannan kotu ya tsere da ya ga yadda abin ya kasance a kotun. Da aka tuntuɓi mataimakin daraktan yaɗa labarai na barikin sojoji game da taƙaddamar, Kyaftin Audu Arigu ya ce an shawo kan saɓanin da aka samu, inda ya shaidawa manema labarai cewa 'yan sanda da sojoji sun hallara a babban bariki na Zaria inda aka samu sulhunta tsakaninsu.
Nan da kuke ganin mu yanzu muna bakin daidai titin Agwaro, inda asali rigima ta barke tsakanin 'yan sanda da sojoji da 'yan sandan da suke zaune a bakin Agwaro, wanda sojoji suka kada 'yan sanda, wanda ga yanzu jama'an gari sun fito ana ta murna, ana hawa mashina, ana watsawa. Muna fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annoba. Ita ce motar alƙalan da suke zaune a nan gurin bakin station gari inda duk dai abin da yake ta kasancewa nan. Wannan su ne mota alƙalan da suke zuwa su ansa kuɗi a hannun jama'a. Ga abin da ke kasancewa yanzu haka.